Jam'iyyar APC ta bakin jami'in hulɗa da jama'ar ta na jiha Isa Abubakar Asalafi ya ce kalaman na tsohon ministan shari'a Abubakar Malami ba su da tushe balantana makama. Kuma sam rashin kishi da godiya ne game da damar da ya samu ƙarƙashin jam'iyyar APC.
Jam'iyyar APC ta jihar Kebbi na ganin wannan mataki da Abubakar Malami ya ɗauka ya nuna rashin kishi, ya nuna rashin kima da godiyar Allah akan suturar da Allah subhanahu ta'ala ya masa. Dalili kuwa, jihar Kebbi ce ta yi masa riga da wando domin da sunan jihar Kebbi ya samu zama ministan shari'a tsawon shekara 8.
Haka zalika ya yi fatali game da cewar da tsohon ministan shari'ar ya yi na ana fuskantar matsalar tsaro da ɗaukar nauyin 'yan ta'adda, lamarin da ke iya zubar da kimar jihar Kebbi a idon duniya.
Tsohon minista Malami yana baƙin ciki da ganin irin waɓɓasa da mai girma gwamna ke yi ta hanyar kawo masu saka jari a jihar Kebbi.
Bisa wannan, jam'iyyar ta APC ta yi kira ga jami'an tsaro da su gayyaci Abubakar Malami domin ya bayar da bayani da kuma hujjoji na ikirarin da ya yi.
Wannan ba ƙaramin zargi ba ne, don haka muna kira ga jami'an tsaro da su gayyaci Abubakar Malami domin ya ba da bayani da hujjoji gamsassu wannan ikirarin da ya yi.
Isa Salafi ya ce gudanar da binciken ya zama cilas domin nuna cewa jami'an tsaro na aikinsu na bankaɗo duk wata barazana da take iya tasowa. Ya yi amfani da wannan damar ya buƙaci al'ummar jihar Kebbi da su yi fatali da kalaman na tsohon ministan shari'a Abubakar Cika Malami. Muhammad Yazid Umar, Equity TV.